Idan ka lakanci yadda ake haɗa jimla a Turanci, zai gyara ma Turancinka sosai wajen rubutu da ma magana. Sabida haka a wannan bidiyo za mu duba menene shi object a cikin jimla. Mun yi bidiyo da dama akan sentence, so ka duba Mabama Academy a YouTube domin sauran bidiyon. Kafin mu soma, ina neman alfarma a wajen ku 'yan uwa, ku taimaka da subscribe. Da yawa daga cikin masu sauraro da masu kallo ba su yi subscribing ba. Wannan subscribing abu ne mai sauƙi, a cikin second ɗaya za ka yi shi, kuma ba kuɗi za a ɗauka ba. Amma ni kawai zai taimake ni sosai. So a taimaka, please. Thank you so much. So a sentence shine magana da ya bada ma'ana cikakke. A group of words that has a complete meaning. Misali, I'm a teacher, na ce ni malami ne. Magana ne wanda ya bada ma'ana saboda ka san me nake nufi. Okay? Amina is my sister. Amina 'yar uwata ce. Wannan maganar ma ya bada ma'ana, so ya zama sentence. Amma na ce the boy inside your car, yaron da ke cikin motanka. Kana zaune kawai yanzu ce maka yaron da ke cikin motanka, kaga baka san me ya samu yaron ba, kaga maganar bai cika ba, so bai zama sentence ba. When I saw her coming, da na ganta tana zuwa, wannan ma bai cika ba. So magana sai ya bada ma'ana cikakke kafin ya zama sentence. Da akwai ƙa'idojin rubuta sentence. Da farko ka soma da babban harafi, sannan a ƙarshe ka sa full stop. Irin wannan abubuwan shi ke sa a rage wa mutum maki a wajen rubuta jarabawa ko a WAEC ko a jarabawa na makaranta haka. So whenever you write your sentence, make sure you start with a capital letter and then the end you put a full stop. Idan kuma maganar ka tambaya ne, you put a question mark. In kuma ka yi magana mai ban mamaki, za ka sa exclamation mark. What a beautiful house. So kada ka bar jimlar ka kawai a buɗe haka ba komai a ƙarshen ta. An object is the receiver of the action of the verb. Object shine wanda aiki ya faɗa a kansa. Idan na ce na yi wanki, abin da na wanke shine object. Cows eat grass. Shanaye suna cin ciyawa. Abin da suka ci, wato ciyawa nan, shine object. Okay? Very good. We have three types of objects. Muna da object guda uku: direct object, indirect object da kuma object of a preposition. Za mu bayani akan su filla filla insha Allah. A direct object receives the action of the verb directly. Direct object shine wanda aikin nan ya faɗa a kansa kai tsaye. Kamar yadda muka ce shanaye suna cin ciyawa, abin da suka ci shine direct object. It can be affected by the action of the verb. Wannan aikin yakan iya canja shi. Kaga duk abin da aka cinye shi ya zama babu, so aikin nan ya canja shi. Duk abin da aiki zai canja shi shine direct object. Fatima swept the room. Fatima ta share ɗakin. Ɗakin da ta share shine direct object. My mother loves me. Mahaifiyata tana so na. Wanda aka so, wato ni kenan, shine direct object. He built a house. Ya gina gida. Abin da ya gina shine direct object. Indirect object benefits from the action of the verb. Wannan kuwa saboda shi aka yi aikin. Ba aikin ya faɗa a kansa ba ne kamar direct, saboda shi aka yi aikin. Misali, idan na siya wa mahaifiyata gida, kaga saboda ita na siya gidan, ta zama indirect object. It is not affected by the action of the verb. Aikin baya canja shi. Idan ka siya mahaifiyarka gida, ba za ta canja ba, gidan ne zai canja. Zai bar hannun mai shi ya dawo hannun mahaifiyarka. I bought my mother a car. Na siya wa mahaifiyata gida. Abin da na siya, motar nan, shine direct object. Mahaifiyata wanda aka siya mata motan kuma ita ce indirect object. So mahaifiyata mai cin moriyan wannan motan shine indirect object.
Fatima gave us water. Fatima ta bamu ruwa. Abin da ta bamu direct object, ruwa kenan. Mu da aka bamu ruwan, indirect object, mu muke cin moriyan wannan ruwan. My mother handed me some money. Mahaifiyata ta miƙa min wasu kuɗaɗe. Abin da ta bani direct object. Ni da aka ba wannan kuɗin, indirect object. He built his father a house. Ya gina wa mahaifinsa gida. Gidan da ya gina direct object. Mahaifinsa da aka gina wa gidan kuma indirect object. So yana da kyau ka duba pattern ɗin da kyau, ka riga magana da yake ɗauke da direct da indirect object, zai gyara ma turancinka sosai. Okay? Object of a preposition. Wannan kuwa yana zuwa ne a ƙarshen, a gaban preposition ya cika ta magana. An object of a preposition comes after it to complete its meaning. He sat on a bench. Ya zauna a kan benci. Wannan bencin shine zuwa ƙarshe ya cika ta wannan magana. Idan ka cire shi, magana ba zai bada ma'ana. He sat on, ya zauna a kan, a kan me? Abin da ya zauna kai shine object of a preposition. In ka duba, ya zuwa gaban preposition. Wannan on shine preposition. Mun yi video sama da 10 akan part of speech. So idan kana da shakku akan menene preposition, ka je ka duba wannan bidiyon. Fatima sat on a mat. Fatima ta zauna akan tabarma. Wannan tabarma da ta zauna akai shine object of a preposition. My mother went into her room. Mahaifiyata ta shiga cikin ɗakinta. Ɗakinta da ta shiga shine object of a preposition. He built a house in Kaduna. Ya gina gida a Kaduna. Akwai abubuwa guda biyar da za su iya zama object. Su ne noun pronoun, noun phrase, noun clause da kuma verbal. Akwai bidiyo da muka yi akan subject. Idan ka duba, waɗannan abubuwan guda biyar suna iya zama subject a wannan bidiyon. So haka ma kuma suna iya zama object. So idan ba ka kalli wannan bidiyon ba, yana da kyau ka je ka duba shi a YouTube a Mabam Academy English in Hausa. Noun a matsayin object. Idan muka ce "Cars are useful", a nan wajen cars subject ne, abin da muke magana a kai kenan. Okay, za mu iya mai da shi ya zama object. I like cars, ina son motoci. So kaga noun zai iya zama subject, zai iya zama object. Idan ya zo a farko ya zama subject, idan ya zo a ƙarshe ya zama object. Subject abin da kake magana a kai, object abin da aiki ya faɗa a kai. Haka ma pronoun zai iya zama subject kuma zai iya zama object. You are useful, kana da amfani. A nan you is a subject, we are talking about it. A subject is what we talk about. Subject shine abin da muke magana a kai. I saw you, na ganka. A nan kuma you ba subject bane saboda ba kanka nake magana ba. Gani na ne ya faɗa a kanka, kai na kalla, so ka zama object a nan. So irin wannan abubuwan ka fahimta suna su gyara ma turancin ka, ka san menene subject, menene object, da kuma me za ka yi amfani da shi a matsayin object ko subject. Haka ma noun phrase zai iya zama subject, zai iya zama object. Idan muka ce noun phrase shine kalmomi biyu zuwa uku da suke aikin noun. All Nigerian women are beautiful. 'Yan matan Najeriya baki ɗaya suna da kyau. A nan ina magana akan me? Ba kan mata nake magana ba. Ina magana akan 'yan matan Najeriya baki ɗaya. Waɗannan kalmomin gaba ɗaya su ne subject. Haka ma za su iya zama object, za su iya zama object. I respect, ina ganin girman waye? All Nigerian women, matan Najeriya baki ɗaya. So wannan kalmomi guda uku za su iya zama subject, haka ma za su iya zama object. So kai ma ka cikin maganarka za ka iya sa kalma ɗaya, ko kuma kana son maganarka ya fita ya bada ma'ana, za ka iya sa kalma biyu zuwa uku. So ka riƙa duba misalan da kyau, kai ma ka gina naka misalan. In ma za ka rubuta a takarda ne, kai ma ka kawo naka daga baya, ko kuma ka zo ka maimaita bidiyon daga baya. All the same. Haka ma noun clause zai iya zama subject kuma zai iya zama object. Idan muka ce clause shine kalmomi biyu zuwa uku da suke ɗauke da verb a ciki, akwai aiki a cikinsa. Everything you said, duk abin da ka faɗa, kaga wannan maganan shine aikin said. So ya zama clause kenan. Everything you said is true.
Abin da ka faɗa baki ɗaya gaskiya ne. I understood, na fahimci, everything you said, duk abin da ka faɗa. So a saman nan yana matsayin subject, a ƙasa kuma yana matsayin object. Saboda a saman ina magana a kansa ne, ina magana a kan me? Duk abin da ka faɗa. A ƙasan kuma ba a kansa nake magana ba, abin da na fahimta ne. Okay. Verbals. Muka ce verbals shine verb mai aikin noun. Stealing is bad. Sata ba shi da kyau. Ina magana akan me? Akan sata. So ya zama subject. Duk abin da kake magana a kai a cikin magananka shine subject. I hate stealing. Na tsani sata. A nan kuma abin da na tsana shine mai sata. So a sama ya zama subject saboda ina magana a kansa. A ƙasa kuma ya zama object saboda shi na tsana. So a taƙaice mun yi magana akan abubuwan da suke zama object, su ne na farko noun, I saw Zakariya, na kalli Zakariya. Na biyu pronoun, I saw him, na kalle shi. Na uku noun phrase, I saw your brother, na kalli ɗan uwanka. Na huɗu clause, I like everything you said, ina son duk abin da ka faɗa. Na uku verbal, I hate stealing, na tsani sata. So ka duba su da kyau, ka riƙa sa su a cikin maganarka, musamman ma na uku zuwa na huɗun nan, phrase da clause da kuma verbal, za su gyara ma turancinka sosai. Okay, thank you so much. Kada a manta a taimaka subscribe, sannan a tura wa 'yan uwa masu buƙatar irin wannan bidiyo, domin fatanmu shine jama'a su amfana, mu ma kuma mu samu alheri daga YouTube. Thank you so much for your time.